Mai Martaba Sarkin Danko Alhaji Abubakar Ibrahim na biyu, wanda Sarkin Malaman Danko ya wakilta, Alhaji Abdulrahman Abubakar, ya miƙa takardar shaidar sarauta ga uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris Kauran Gwandu, a matsayin garkuwar matan Danko. A nashi jawabin, basaraken ya ce sun zaɓi ba da wannan sarautar ne ga Hajiya Zainab Nasir Idris domin cancantarta da kuma irin gudunmawar da take basuwa ga masarautar ta Danko. Ya ce alkhairin Hajiya Zainab ba yau yake ba, domin tun kamin mijinta ya zamo gwamna take tana ba da gudunmawa a wannan masarautar.
Wanda yake al'amari na alƙawari da nasara, idan kana neman ta fannin siyasa, to ka samu dattijan kirki. Shi yasa babu abun da ɗan ƙwarai zai nema a yankin Zuru Emirates, ko ta waya kai ba ma shi ba, wani ya je ya yi ƙarya da shi zai mashi saboda mutuncin shi. Saboda haka ina taya ki murna ƙwarai, saboda Allah ya hore miki jarumi a kusa gare ki, wanda duk saƙon da ki bayar zai isar da shi ba tare da ragi ba, sai dai ya ƙari daga cikin aljihun shi. Shi yasa mai martaba ya ce ya zama dole mu yi tattaki mu zo domin mu baki wannan sarauta wadda ta dace da ke, garkuwar matan ƙasar Danko.
Farko dai ina isar da godiyanmu ga uwar gidan mai girma gwamna bisa ga gudunmawa da take bamu. A wayan ga abubuwa gudunmawar ta ne bisa ga sanin halin da muke ciki, ta ce mu je mu gabatar da wannan abubuwa na taimakon talakawa saboda harkar rashin tsaro da ta dame mu ko ta addabe mu, saboda mutanenmu ba su yi noma ba, kuma waɗanda ke kasuwancin ya raganta saboda babu isasshen tsaro. Amma alhamdulillahi yanzu an ƙara samun tsaro, ko muna musu godiya, Allah saka musu da alheri. Wallahi mun yi lokacin da sai mu kai sati 2, sati 3 mutanenmu da dare ba su rintsawa, amma wallahi yanzu muna samun bacci isasshe. So saboda haka tattalin arziki ya fara dawowa. So bisa ga wannan raɗaɗi da ta fahimci ana cikin raɗaɗi, muka yi shawarwari, ta ba da wannan tallafi, ta ce mu je mu ba mutane. Muna fata Allah ya saka mata da alheri, da kuma duka yan tawagar ta da kuma uwayenmu da ke nan duka da suke ba da shawarwari na ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri. Abu na biyu, bisa ga sarauta da aka bayar, muna godiya ga mai martaba Sarkin Danko da kuma majalisar shi da suka zo nan, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wannan zai ƙara ba ta ƙwarin gwiwa bisa ga abubuwa da ta saba yi na alheri. Ko yanzu kun ga mun cimma program ɗin da aka yi na tallafi ga mata. Wayanda su ne mutane da ya kamata a fara ba gudunmawa, domin mata su ne uwayenmu, kuma in sun gyaru al'umma za su gyaru. Duk mutumin da aka samu namiji yana da biyayya ko ladabi, daga wajen uwa mai ake samu. Muna fata Allah ya saka musu da alheri, su kansu masu wannan ƙungiya da gudunmawar da ita mama ke bayarwa game da harkoki na mata da marasa galihu.
A nata jawabin, Hajiya Zainab Nasir Idris ta yi godiya ga wannan sarkin da kuma masarautar kan wannan sarautar da ta bata.
Alhamdulillah, ina nuna godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da ya bani dama da har Sarkin Danko ya ƙirƙiro sarauta ya bani ta mata kuma na Danko.
Har da ɗan da a cikin ciki.
Har da na cikin ciki. To alhamdulillah, ina godiya gare shi, kuma ina ƙara godiya ga Junaidu Wasarku, wanda a sanadiyya ce duk waɗanda abubuwa suka faru a makon shaida. To dama shi mutum ba shi ka bayyana kai ne ba, Allah ka bayyana shi. To mun gode ma Allah mu duka da lokacin mu ya zo, kuma ya zo daidai da nashi, muka bayyana tare. Kuna waɗin alheri ne, can yana da nisa da nan, amma ku shahidai kuke bisa ga abubuwan da suka yi.
Ni Allah bawan wallah.
To Ubangiji Allah ya sa mai ga mizani.
Bayan haka, ta ce za su yi iya yinsu domin ganin sun saka wa wannan masarautar ta Danko da alkhairi, domin kuwa da alkhairi ne akan saka alkhairi.
Mu ma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa yadda aka yi mana alheri, mu ma mun saka da alheri. Sakamakon alheri sai alheri, kamar yadda ayar Ƙur'ani ta gabata. To Allah ya taimake mu ya ba mu iko. Sannan ina ƙara godiya ga Sarkin Danko. Na gode bisa ga saƙon da ya aiko min, na karɓa, na gode.
Daga ƙarshe ta yi fatan alkhairi da kuma addu'ar samun dawwammamen zaman lafiya ga wannan gari na Danko, jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Allah ya yaye duk musibin da a ƙasar Danko na 'yan bandits. Allah ya kawo su kuma Allah ya yaye su, da duk abin da mutum bawa daga Allah na. In Allah ya yaye ma kuma ba iyakata ba dubarar kata ba. Dama Allah ya ce zai jarabe mu da wasu abubuwa waɗanda idan muka yi haƙuri kuma zai yaye mana su. To mun ɗauka jarabawa ce wanda musiba ta same mu, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada mana ran da babu ita, kuma za a wayi gari babu ita insha Allah, don babu abin da ka tabbata.